وكانوا شيعا لست منهم في شيء، إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
بارك الله فيكم وأحسن الله إليكم. الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba tare da ɗaukan dogon lokaci ba saboda yanayi, yanzu Malam Abubakar Saleh Zaria ya gama wa'azi mai ratsa jiki. Malam Abubakar yayana ne kuma ƙanina ne. Yayana ne a shekaru, a zumunci kuma ƙanina ne. Allah ya saka masa da alkhairi. Ba tsawaitawa zan yi ba, wa'azin da ya nima ya shige ni gaskiya. Da haka zan yi ƙarin haske ne akan abin da ya faɗa. Wannan mutuwa da ya gaya mana gaskiya ce, kuma ita ce abin da ya kamata kowane ɗan adam ya dinga halartowa a cikin zuciyarsa. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi amfani da salo iri daban-daban na tabbatar mana da cewa gaske ce mutuwa. Alaramma, janyo mana aya ɗaya ko biyu da za ta ƙara sawa mu tabbatar da cewa lallai wannan mutuwar haka ne, kuma Allah yana jan kunnenmu, yana gargaɗinmu. Bari mu baka dama.
كل نفس ذائقة الموت.
Na'am.
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة.
Na'am.
فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Na'am.
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
To, barakallahu fik. Bayan wannan ayar da ƴan uwanta raguwar guda biyu, ƙaro mana wata guda ɗaya. Wa ma ja'alna li bashar.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون.
To, ƙara mana ɗaya. Kullu shay'in halik.
كل شيء هالك إلا وجهه.
Na'am.
له الحكم وإليه ترجعون.
Kullu man 'alaiha.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
To, wannan ayoyi suna nuna mana kankat ɗan adam fa ba a yi shi don ya zauna ba. Duk wani mutum to sai ya mutu.
Duk wani rai da ke jikin gangar jiki ko kuma wanda yake tafiya shi kaɗai, kamar na mala'iku da na aljanu, gabaki ɗayansu sai sun ɗanɗana abin da ake kiransa mutuwa. Sannan idan taƙamarka bin Allah da biyayya, to Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya riga mu gidan gaskiya. Haka zalika Allah maɗaukacin sarki ya nuna mana cewa shi kaɗai ne wanzajje da zai ci gaba da dawwama. To da ɗan adam zai saka tuna mutuwar kamar yadda malam ya wa'azantar da mu, to da rayuwarsa za ta setu. Mafiya girman abubuwan da za su faru suna da yawa, amma mafiya girmansu da fitowa fili guda uku ne. Na ɗaya, za ka ga yana gaggauta sulhu tsakaninsa da Ubangiji, ta'jilut tauba, zai gaggauta ya tuba ya daina abin da yake. Sannan kuma abu na biyu kuma, zai yi shiri domin fuskantar Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan na uku kuma, zai rage buri da sha'awar ci gaba da zama a duniya. Wayannan abubuwan su ne mafiya kusanci a cikin abubuwa da yawa da za su faru ga mutum in yana tuna mutuwa. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Tirmidhi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa: kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama min musallahu fawajada nasan min ashabihi yaktashirun. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito daga masallaci ko daga inda yake sallah, sai ya tarar da wasu daga cikin sahabbansa suna dariya. Al-iktishar shine mutum yayi dariya har a gano haƙoransa. Daga nesa zaka iya cewa wane dariya yake. Hira ce ta yi daɗi, tattaunawa ake yi. Manzo Allah bai tambaye su me yasa suke dariya ba, sai ce: "Law akthartum min dhikri hadhimil ladhat la shaghalakum amma arakum fi." Na tabbatar da kuna yawan tuna mutuwar da take yanke jin daɗi, to da ta shagaltar da ku akan abin da na ga kuna yi. Aksiru dhikra hadhimil ladhat. Ina ba ku shawara ku yawaita ambatan mutuwa mai yanke jin daɗi a wa'azinku, a hirarku, a labaranku, a sha'aninku gaba ɗaya. Da za ku mayar da rayuwarku gaba ɗaya kullum sai kun tuna mutuwa, da ba ku mai da biki ba. Manzo Allah ya ce: "Fa innahu ma min yawmin yamurru ala al-qabri", domin babu wata rana da za ta fito ta faɗi, za ta haska kowane kabari, da nawa da naka da na waɗanda suka mutu. To sai kabari ya yi magana, sai ya ce: "Ni ne ɗakin kaza." Zai ce: "Ni ne ɗakin tsutsa, ni ne ɗakin ƙunci, ni ne ɗakin kunama, ni ne ɗakin macizai, ni ne ɗakin kaza," ya ta jerowa. Wannan hadisin Imam Tirmidhi ne ya rawaice shi, Imam al-Hakim da Ibn Hibban da Ibn Khuzaima. Sai yake cewa idan bawa nagari ya mutu, fa idza mata al-abdu al-mu'minu qala lahu al-qabr, sai kabarinsa, yanzu gashi ya mutu ana haɗa shi, to can kuma kabarinsa ya fara magana, kuma Allah zai bashi dama ya ji abin da kabarin zai ce: "Ahlan wa sahlan wa marhaban, lale lale, maraba da kai, in kunta la ahabba man yamshi ala zahri ilai. Wallahi dama duk mutanen da suke tafiya a ban ƙasa kai na fi so. Wa id wallituka al-yawm fasatara sani'i bik. Yau gashi an haɗa da kai, za ka ga abin da zan maka." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Fa yuwassa'u lahu fi qabrihi madda basarihi." Sai a ci gaba da faɗaɗa wa mutum kabarinsa iya ganin idanka. Kabarin zai yi masa faɗi, ya zama zai juya a cikin kabarin ya wataya. Sannan sai a yi masa hanya tun daga kabarin zuwa aljanna. Wannan fa kabari zai fara gaya masa ne tun kan abin ne shi. Sai manzo Allah ya ce: "Wa idza mata al-abdul kafir." Sheikhul Albani, Allah ji kansa rahama, yayi magana akan tsayin riwayar, amma dai fi darajatil qabul insha Allah. A wata riwayar kafiri, a wata riwayar fajiri, a wata riwayar munafiki, a wata riwayar fasiki. Al-kafiru, al-fajiru, al-munafiqu, al-fasiqu, duk ɗaya daga cikinsu in ya mutu, Ragowar suna nuna ba wai sai kafiri ba, hatta musulmi mai sakaci, sai kabari ya ce masa: "Bana lale da kai, dama bana maraba da kai, kuma dama in kunta la abghada man yamshi ala dhahri ilai, wallahi dama kai na fi tsana a cikin duk waɗanda suke tafiya a ban ƙasa. Fasatara sani'i bik, zaka ga abin da zan maka. Wa idh wullituka al-yawm, yau gashi an kawo min kai, wullituka, an danka min kai, an jibinta min lamarinka." A wata nuska kuma: "Wa idh walituka al-yawm, gashi yau na same ka a bagas. Fasatara sani'i bik, za ka ga yadda zan maka." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai kabari ya fara matse shi hatta takhtalita adla'uhu, har sai a wazarsa ƙashin ƙirjinsa na dama da ƙashin ƙirjinsa na hagu sun haɗu. Sai manzo Allah sama ya sanya 'yan yatsunsa a cikin junansu, ya nuna yadda za ƙasusuwan dama za su soke na hagu, na hagu su soke na dama. Manzo Allah ya ce wa yusallatu alaihi 70 tinninan, sai kuma a zuro masa macizai, manya-manyan mesoshi guda 70. Da mesa ɗaya daga cikin mesoshin nan ko macizan nan za ta yi tsattuwa a duniya, to duniya ba za ta ƙara fitar da komai na tsiro ba. Ma baqiya fi duniya, muddin wannan dafin yana duniya. Manzo Allah sun ce fatanhashu wa taldaghu, sai ci gaba da yakushinsa, suna cizansa, suna harbinsa, hatta tufdi bihi ila alhisab, daga nan har zuwa ranar da za a tashi alƙiyama kuma a ga yadda hali zai kasance. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce innal qabra rawdatun min riyadil jannati wa hufratun min hufarin niran. Dama kabari ko dai ya zama dausayi ko fadama ko gonar shaƙatawa ta aljanna, ko kuma ya zama rami ne daga cikin ramukan gidan wuta, wanda asalin wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim min hadisi Abi Huraira. To jama'a, kun ga abin da manzo Allah sama yake cewa: akthiru dhikri hadhimil ladzat, akthiru dhikra hadhimil ladzat, ku yawaita tuna hadhimil ladzat, hadhimil ladzat, wato abin da yake tsayar da jin daɗi. Kuma tabbas mutuwa tana tsayar da jin daɗi, domin abu na farko da za ta tsayar maka shine numfashinka. To jama'a, mutuwa ba ita ce abin tsoro ba. Abin tsoro shine abin da mutuwar take zuwa da shi da kuma abin da zai zo bayan mutuwa. Abin da mutuwar za ta zo da shi da kuma abin da zai zo bayan mutuwa. Al-Imam Ahmad ya rawaita hadisi a cikin Al-Musnad bi sanadin sahih. Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yake cewa tunda Allah yake halitta, ɗan adam bai taɓa ganin abin da yake mafi tsanani daga da ya kai mutuwa ba. Thumma innal mauta ahwanu mimma ba'da. Sannan kuma mutuwa ta fi sauƙi daga abin da zai zo bayanta. Saboda haka yanzu damuwarka shine zaka mutu. To in kana tunanin mutuwa bala'i ce, to abin da zai zo bayan mutuwar yafi mutuwa, wanda ba ɗan adam ɗin da ya sanya mutuwa take. Sai dai a kwatanta maka dan ka gane. Al-Imam Ahmad ya rawaita hadisi da Imam Al-Hakim a cikin Al-Mustadrak da sanadin ala shart al-Bukhari, kamar yadda kuma Imam Al-Zahabi ya wafaka masa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, hadisin Al-Miqdad ibn al-Aswad, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Haka al-Imam At-Tabarani a cikin Al-Kabir, shi ma da isnadin da yake rijaluhu rijalus sahih, kamar yadda Haythami ya faɗa. Miqdad yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, wato ya ambaci mutuwa da irin azabar da take cikin mutuwa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwatanta ta, ice kamar da a ce za a haɗa saran takobi 300, a haɗa zafin a sari mutum, a kuma saran mutum, a kuma saran mutum da takobi. To a sare shi sau 300, a haɗa wannan bala'in da ke cikin wannan saran sau 300, to haka mutum zai ji mutuwa. Kaga dole ka tuna da ita kenan ko? Saboda tana zuwa da abubuwa da yawa. Daga cikin abubuwan da take zuwa da shi wanda ya sa dole sai ka tuna ta, in kuma ka tuna ta ba za ka ji a jikinka, shine duk ɗan adam ana cika masa da ɗayan abu biyu. In ma dai a cika masa kyakkyawar cikawa, Ko a cika masa mummunar cikawa. Abin da ake nufi da kyakkyawar cikawa shine Allah ya sanya wani abu ya faru a lokacin mutuwar mutum, wanda wannan abin zai tabbatar da zuciyarsa ya gamu da Allah lafiya. Idan Allah ya so karrama bawa kuma, sai ya haska wa mutanen da basu mutu ba su gane wannan abin, sai su kyautata masa zato. Wannan shine husnul khatima. Shi kuma mummunar cikawa shine a cikawa mutum da wani abu da zai sanya masa shakka da waswasin da zai taɓa imaninsa a daidai lokacin da yake koma zuwa ga Allah. To sai ya cika da wani yanayi da zai janyo masa ko dai dawwama a wuta ko shiga wutar da daɗewa a cikinta. Idan kuma Allah ya so ya ƙasƙantar da bawa, sai ya haska wa duniya ta ga irin abin da ya cika da shi, sai a munana masa zato. Ibn Farid, Umar ibn Ali ibn Farid, ranar da zai halaka, ran da zai mutu, bayan ya cika duniya da ilimin haƙiƙa da nuna cewa ɗan adam zai iya zama Allah, Allah zai iya zama ɗan adam, ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Ya rasu shekara ta 634 da 43 kai afuwar. Ranar da zai cika, ji aka yana magana, ba dai a san abin da ya gani ba, amma ji aka yana: "In kanat manzilati fil hubbi indakum ma qad ra'aytu faqad dayya'tu ayyami, umniyatun zafirat nafsi biha zamanan wal yawma ahsibuha adghasu ahlami." Yace in dai kuwa muƙamin da na kai na soyayya da kuma shiga cikin halara ta Ubangiji shine abin da nake gani a yanzu, to gaskiya na cuci kaina, na ɓata rayuwata, domin wani abu ne da zuciyata ta same shi tun da daɗewa, ta karɓe shi hannu bibbiyu. Ni ina zaton aikin alheri ne, amma yau fata nake ina ma dai da a ce mafarki nake yi. To mutumin da aka ji yana faɗar wannan magana, tare da kuma dama an duba halinsa, Ibn Hajar a cikin Lisanul Mizan, Allah ya ji kansa da rahama, yace ya tambayi Imamul Bulqaini, Allah ya ji kansa da rahama, game da al'amarinsa, yace kafiri ne. Ya tambaye shi game da Ibn Arabi, yace kafiri ne, wannan kafiri ne, kafiri ne. Yace to me zaka ce game da Ibn Farid? Yace wannan ban cika san in yi magana akan sa ba. Yace to yaya kai magana akan almajirinsa Ibn Arabi, kuma shi ba za ka yi magana akan sa ba, bayan duk ɗaya suke, al'amarin su ɗaya? Yace na karanta masa wani abu a cikin waƙarsa ta iya, yana jin ta iyar, yace wannan ai kafirci ne. Shine abin da ƴan haƙiƙa yanzu suke ɗauka suke fassara shi a aikace a cikin al'amuransu na yau da kullum. To kun ga an cika masa da irin wannan mummunar cikawar. To akwai wanda kuma sai Allah ya cika masa da abin da kai da kaji zaka ce to wannan bawan Allah, yadda aka san Allah da karamci, yadda aka san Allah da kirki, da wahala in ba sai ya shiga aljanna. Ubaidullah ibn Abdul Karim Ar-Razi, Abu Zur'a, Allah ya ji kansa da rahama, malamin Imam al-Bukhari, babban malamin da bai san wasa ba, ba za ka taɓa cewa ka gan shi yana dariya ba a rayuwarsa. Aikinsa kawai shine raya sunnan manzo Allah sallama, ba ruwansu da tsantseninka da komai. In dai baka rawaito hadisi daidai ba, sun fallasa ka, sun gaya wa duniya. Rayuwarsu sunna kawai suka yada, Qur'ani da sunna, sun ba wa sunna Annabi sallama kariya. Da yazo ba shi da lafiya, jiki yayi nauyi, al-Imam Ibn Abi Hatim Ar-Razi da Muhammad ibn Muslim ibn Wara suka ce mu je mu ga bawan Allah nan. Suna zuwa ku sai suka ganshi ana yin da ganin sa mutuwa zai. Ba a saba ganin mutum ya taso a irin wannan yanayi. Suka tsorata, suka ce to abin da za a yi, mu sa shi yayi kalmar shahada mana, saboda in ya kalmar shahada, manzo Allah sallallahu ya gaya mana aljanna mutum zai shiga in ya cika da kalmar shahada. Allah ya sa mu cika da kalmar shahada. To waye zai gaya masa? Kowa wannan ya ce, wannan ya ce, wannan ya ce. Ƙarshe dai sai suka ce to abin da za a yi, mu faɗi hadisin cikawa da kalmar shahada, in ya ji watakila zai furta. Shikenan sai Abu Zur'a ya ce, sai shi Muhammad ibn Muslim ya ce da Abu Hatim, to ku mu tattauna akan hadisin Mu'azu dan Jabal mana. Sai ya ce ah, wannan hadisin ai mai sauƙi ne, ai ni na same shi ta wajen Muhammad ibn Bashar. Shi kuma Muhammad ibn Bashar Ya same shi daga Abdulhamid dan Ja'far. Shi to yana zuwa, shi kuma Abdulhamid dan Ja'far ya same shi daga wajen sa, sai bakin sai ya shiga cikin fargaba, sai kasa faɗar Salih. Sai ce, a to tsaya, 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 ni ai ina da hadisin. Shi kuma wancan mara lafiyan yana kwance yana jin su. Sai ce, ni ko na same shi ta hanyar Baqi, ta hanyar Ad-Dhahhak ibn Makhlad Abu Asim Annabil. Shi kuma ya ji shi daga Muhammad ibn Bashar ɗin da kai ka ji a wajensa. Shi kuma ya ji daga Abdulhamid dan Ja'far. To shi ma yana zuwa Salih ɗin sai ya kakare. To shi mara lafiyan yana kwance yana fama da jikinsa, amma sai Allah ya sa masa nutsuwa. Sai kawai ya ɗan yi musu alamar ya ji sun kakare. Hadisi ne kuma bai kamata a ce an manta hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai nuna musu a ɗan ɗaga shi. Sai suka yi maza suka ɗaga shi aka jingine shi, yana ɗan lumfasawa. Sai ce, haddasani ad-Dhahhak ibn Makhlad qala haddasani bin Dar qala haddasani Abdul Hamid ibn Ja'far an Salih ibn Abi Arib an Kathir ibn Murrata قال سمعت معاذ بن جبل يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من كان آخر كلامه لا إله إلا الله. Sai Allah ya zara ran a daidai nan. Bai ƙarasa ba. Kai sai ka ƙarasa. Me ƙarashin hadisin? Dakhala aljanna. To kaga wannan ba a baka dama ka ce wani ɗan aljanna ba ne, amma an baka dama ka kyautata wa mutum zato. Allah ya cika masa da wani abu wanda kai da ganin abin ka san karamcin Ubangiji subhanahu wata'ala ya kai ya saka wanda ya cika. Bal ma manzala suma yayi alƙawari akan cewa man kana akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Shi yasa daga cikin baiwar da Allah ya wa malaman mu na sunna, mafi yawancin su ana jin su suna furta kalmar shahada kafin su koma zuwa ga Allah. Wanda kama tsaya ka ce malam wane da malam wane da malam wane, duka min fudulil kalam. Banda waɗanda ba a jin ba amma an san ƙarshen rayuwarsu sun cika da abin da da ka gani zaka kyautata musu zato. Muhammad al-Amin Shanqiti yana cikin rubuta tafsirinsa, ayar ƙarshe da ya rubuta daga kanta bai ƙara wani aiki ba shine ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Da kanta bai ƙara rubuta komai ba, rashin lafiya ta kama shi har ya koma zuwa ga Allah. Har yanzu ta ake ƙarshen abin da ya shine kaza. Da wannan kaɗai sai a kyautata masa zato. Wani ya tafi hanyar wa'azi, yana kan hanya a daidai lokacin da ya yi wa'azin ya faɗi wa'insu kalmomi, sai kaga kuma Allah ya cika masa da wa'annan kalmomin. Ana tuno shi sai kaga ana kyautata masa zato. Ƴan uwa, dama na ce ba tsawaitawa zan yi ba, ga dare ya ja sosai ƙwarai da gaske. Wannan ita ce nasiha ta akan mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen sanya tunanin mutuwa a cikin zuciyarmu da kuma hararo abin da za mu cika da shi. Kai za ka zaɓa ka kuma roƙi Ubangiji ya cika maka. Idan kyakkyawar cikawa kake so, to dole ka riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma abu na biyu, dole ka zama mutum mai gaskiya, ka saɓa wa munafukai. Kuma abu na uku, kada ka kuskura ka dinga jin a ranka cewa ka isa dole Allah ya maka. Ba a wannan, domin ba a taɓa samun mutumin da ya amincewa imaninsa ba face sai Allah ya jarrabe shi. Domin dab da zaka mutum daga ga tsananin
Sola, ba yi. A tada generator.
Ba lokaci ne shi yasa muke ta. Wato dole ne kada ka kuskura ka ji a ranka cewa wai matsayinka ya kai dole a yi maka, domin ba a taɓa samun wanda ya amince wa imaninsa ba face sai an jarrabe shi. Saboda akwai shiddatu sakaratil maut. Wallahi wani in aka sako masa bala'in zafin mutuwar manta komai yake. Nan fa lokacin ana tafiyan mota a ƙasa, a lokacin ana tafiya daga Kano zuwa Lagos sosai, ba abin hanyar jirgin sama, ana tsaka da fashi. Wani ya ce wallahi 'yan fashi ne suka sa gate. Ya ce jiya gaba ɗaya duk wata addu'a da ya santa a duniya ya manta ta, har addu'ar shiga ban ɗaki. Ya ce ya manta addu'o'in gaba ɗaya.
Lokacin buƙatar addu'a kuma sai a manta, ina kuma ga mutuwa ce ta taso. Shi kuma shiddatu sakaratul maut din ba wanda za a ƙyale. Nana Aisha a cikin hadisin Tirmidhi ta tai tunda na ga yadda manzo Allah sama ya cika, ba kuma wani ɗan adam da ya saura yanzu a duniya wai da zan ce wai sauƙin mutuwarsa ina so in yi irinta. Ta ce ma aghbitu ahadan ala hawanil maut ba'da alladhi ra'aytu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a cikin riwayar Tirmidhi. Cikin riwayar Bukhari kuwa ta ce tun daga lokacin ba kuma wani wanda na ɗaga kafa akan, saboda tana jin manzo Allah sama yana shafa ruwa a fuskar sa yana Allahumma khaffif anni sakaratul maut. A wata yana cewa Allahumma hawwin alayya sakaratul maut. To kowa sai ya shiga wannan yanayin, wani yana shiga yanayin manta komai yake, amma da yake Allah mai iko ne yana tabbatar da waɗanda suka yi imani na gaskiya, ba maƙaryata ba, ba munafukai ba, masu riko da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suke masu ƙasƙantar da kansu da jin cewa su ba komai ba ne a gaban Ubangiji. Saboda wannan zuciyar da kake gani tana hawa tana sauka ne, tana jujjuyawa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa laqalbu ibn adam ashaddu taqalluban, zuciyar ɗan adam saurin juyawar da take ya fi tsananin yadda ruwa yake juyawa a cikin tukunya in ruwan yana tafasa. Shi yasa a cikin hadisin Annawas ibn Sam'an da hadisin Ummu Salama Allah ya ƙara yadda a gare ta, da hadisin Anas ibn Malik Allah ya ƙara yadda a gare shi, da hadisin Abdullahi dan Amr dan As Allah ya ƙara yadda a gare su, duka suna cewa manzo Allah yana cewa Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala ta'atik, sabbit qalbi ala dinik. Afwa, a ruwaya Abdullahi dan Amr dan As ne inda Muslim, Allahumma musarrifal qulubi sarrif qalbi li ta'atik. Allah kai kake canja wa zukata fuska, ni dai in ka tashi canja ta ta taho wurin da'arka. To shine sai Allah ya sa in ka zo cikawa, ko zaka ga shaidanu ko me zaka gani, za dai ka tsaya akan abin da in ka mutu to tsakaninka da Allah ko mutane sun gane ko ba su gane ba, Allah zai karɓe ka lafiya. Allah muna roƙonka ka sa mu cika da imani. Allah muna roƙonka ka sa mu cika da imani. Allah muna roƙonka ranar da mutuwar mu za ta zo ka sa mu cika da imani. Allah ka yi mana kyakkyawar cikawa. Malaman mu da suka gabace mu, Allah ka karɓi baƙuncin su. Allah ka sa suna aljanna. Allah ka gafarta musu. Wannan aure kuma Allah ya sanya albarka a cikinsa. Abinda aka samu na lada, Ubangiji subhanahu wataala muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka, muna tawassuli da aikin da muka yi in ka karɓa dan kai, Allah ka sanya albarka a cikin wannan aure. Ragowa aure da ake yi kuma su ma Allah ka sanya albarka a cikin su. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu akbar. Allah.